Ɗan mace, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin ɗan mace littafi na 11. Littafin da ya gabata littafi na 10 daidai mun dakata ne daidai inda ina kuka ina karantawa har ma na zo inda take bar min wasiya tana sanar min ta jima ba ta da lafiya, na taimaka na nema mata alfarma a gurin baba na zo na ganta ko da sau ɗaya ne kafin nan ta Allah ta kasance mata. A wannan wasiƙar na yi gamo da tsananin tashin hankali da ya wuce tunanina. A wannan wasiƙa na shiga tashin hankalin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ki yi haƙuri ‘yar uwata, babu yadda zan yi, ya zame min wajibi na sanar miki duk da na san ke ma ba laifinki ba ne da kika kasa zuwa inda muke. A halin da nake ciki bayan dawowata da ciwo ya ci ƙarfina, ina jin kamar ma ba zan rayu ba. Idan hakan ya kasance ina roƙon za ki nema min alfarma a gurin baba. Idan ya bar ki ko da shekara sau ɗaya zan yi alfahari da hakan. Ke ma ina fatan za ki je ki duba min yarona. Ban san ma yadda rayuwata za ta kasance ba ni. Shi yasa na yanke shawarar sanar da ke tun yanzu. Zan kai Nuras Orphanage. Idan kin samu dama don Allah yaya, ina roƙonki ki je ki gan shi. Na san ma yarona ba zai yi maraici ba. Idan kina raye na san yana da wata mahaifiyar kamar ni. Kuma za ki kula da shi fiye da yadda ma zan yi masa. Ni dai tawa ta zo ƙarshe, sai dai ina yi mana fatan mu kasance tare har aljanna. Idan na yi miki wani laifi ina neman afuwarki tun daga yarintata har izuwa girma na, ki yafe min ‘yar uwata. Allah ya ƙaddara saduwar mu bi salam. Daga ƙanwarki mai ƙaunarki har abada, Hauwa Baba Muhammad. Tsananin firgici da tsoro na shiga lokacin da na karanta saƙonta ba tare da na jira neman izinin fita a gurin babana ba na fita daga gida kamar ma zarariya. Na bi hanya ko zan ganta. Ina tafiya ina tambayar mutanen unguwa ko sun ganta, sai a ce min yanzu babu jimawa ta wuce. Da sauri nake wucewa na bar wajen na yi gaba. Ina tafe ina sake tambaya amma abun takaici har na fita titi na gama dubawa ko mai kama da ita ban sake samu ba. Na koma gida cikin firgici na tarar baba ya dawo. Ina kuka na sake zuwa gurin shi da wasiƙa ko zai tausaya min ya bari na je. Still dai baba ya sa wa idanuwansa toka kamar ma waccan ranan. Ya nuna min san ma baya so ko yin maganar ma. Da na takura akan ya bar ni na je ya ce idan na sake na fita ba da izinin shi ba, Allah ya isa bai yafe min ba. Tsoro da tashin hankali suka sake shiga ta. Rashin sanin matsayin Allah ya isa da baba ya min da tsoron halin da ‘yar uwata take ciki suka sa na kasa koda magana. Ina ji ina gani ga adres ɗin nan da take, amma zuwa na da duba ta ya gagare ni. Ban san ma menene zai faru ba idan ma na fita ba da izinin babana ba. Sannan menene makomata idan na saba wa umarninsa. Sati guda da zuwanta kullum da ciwon kai nake yi ni saboda damuwa ga yawan mafarkai da nake yi marasa daɗi. Zuciyata kullum cikin yi mini huɗubar na je na duba ta. Na daure dai na ci gaba da zama ina jiran tsammani. A cikin satin wani abu da ya faru ya sake sawa jikina ya yi sanyi. Kowane lokaci na kwanta bacci da rana ko da dare mafarkin Hauwa nake yi. A kowane lokaci da zan ganta tana kuka tana sake roƙona kada na manta da kaina, na kula mata da kai, kada na manta da kai, na kula mata da kai. Kullum roƙonta da take yi kenan in na kwanta bacci. Kwana biyu tsakani na sake yin mafarki da innarmu tun bayan rasuwarta da na yi ta mafarkai da ita. Na jima sosai ban sake ganin ta ba. Ranar da na kwanta bacci kenan ta zo min cikin wani irin fuska mai ban tsoro. Ina murna na nufi inda take zaune da niyyar na riƙe ta, sai na ga ta yi tafiyarta. Na dinga binta ina roƙonta ta tsaya amma bata sake wayoyona ba. Sai da na gaji na faɗi a ƙasa ina kuka ina kiranta da roƙonta ta tsaya, sannan na ga ta juyo tana kallo na tana kuka. Hankali na a tashi na ce, inna menene ya saka ki kuka? Buɗar bakinta ta ce, ban san haka za ku yi min ba Maryam. Ke da mahaifinki kun tozarta ni, kun wulaƙanta ni, laifin me na yi muku haka? Na ce, inna laifin me muka yi miki? Ban gane abin da kike magana ba. Ta share hawaye ta ce, saboda kun ga bana raye kuka wulaƙanta min ƴata? Me yasa ma sai da ma kuka bari na tafi sannan za ku wofantar da ita? Ina kuka ina bawa inna haƙuri, bata saurare ni ba ta juya ta ci gaba da tafiya tana cewa, idan har baki nemi ƴar uwarki.
Kin zauna tare da ita ba. Kada ki sake kira na mahaifiyarki, ni ba mahaifiyarki ba ce. A kullum ina jin baƙin ciki ni na haifi ya kamanki. Na ce, "Inna, ki yi haƙuri don Allah, ni fa duka fa ba laifina ba ne, ki yadda da ni, babanmu ya hana ni zuwa na duba su." Ta juyo ta kalle ni tana goge hawaye ta ce, "Shikenan, tunda dai kin yadda ya raba muku zumunci, ki zauna tare da mahaifinki. Insha Allah Ubangiji da ya halicce mu ba zai taɓa barin Hauwa ta yi maraici ba. Daga yau ba za ki sake gani na ba, ki je ki zauna da mahaifinki." Tana gama faɗar hakan ta juya da sauri, ina kuka ina kiranta amma bata sake waiwayata ba. Jan jikina na ci gaba da yi, ina son bin hanyar da ta bi, saboda a lokacin da ta faɗi na ji ciwo sosai. Lokacin na faɗi na ji ciwo sosai a ƙafata, na kasa tashi na bi ta. Ina nan kwance ina kuka da kiranta har ta ɓace wa ganina. Cikin ƙaraji na ƙwalla kiran inna, a firgice na tashi ina dube-dube. Na buɗe ido na ga 'yan uwanmu maza zagaye da ni, sai kallo na suke suna jiran su ji abin da ya faru. Nake ta zabga ihu a mafarkin dare. Na daure na juya, ban yi wa kowa magana ba, duk tarin tambayoyi da suke yi min. Da suka ga dai bana da niyyar yi masu magana, kowacce ta juya ta kwanta. A wannan daren ni dai ban ma samu damar komawa bacci ba har gari ya waye. Misalin ƙarfe 10 lokacin babanmu ya fito, na shirya cikin damuwa ba tare da sanin kowa ba, na ɗauki takarda na fita daga gida. Na samu mai nafe na faɗa masa inda zai kai ni, ya ce na shiga, ya san gurin. Na shiga muka ɗauki hanya, mintuna kusan 30 suka ɗauka muka suka ɗauke mu, saboda baya da wani sauri sosai muka ƙaraso. Ya tsaya daidai block ɗin da na faɗa masa. Ina ta yin tunanin halin da zan tarar da ita. Ya ce min, "Hajiya, mun ƙaraso." Na kalli gurin da muke na ce, "Ka tabbata nan ne kuwa?" Ya ce, "Hajiya, ai nan ba za ki duba, ke kika faɗa min fa, ga gidan nan, ki sake dubawa mana." Na kalli house number sosai, na duba ta jikin takarda, na ga iri ɗaya ce, babu bambanci. Na sake kallon tsarin gidan, na tabbatar nan ne inda ta rubuta. Na sauka na biya mai na feɗin kuɗinsa, sannan na juya na kalli gida. Zuciyata har a lokacin tab da tunanin anya nan ɗin ne kuwa. Ina wannan tunanin na tunkari gate ɗin gidan. Na yi shahada, na yi knocking, ina tunanin ganinta ta inda mahauwan za ta ɓillo, amma sai na ji shiru. Har kusan mintuna 10 ban ji motsin kowa ba, bare ma na ga mutum. Na yi tunanin sake ƙwanƙwasawa, amma wannan karan sai na taɓa entrance ɗin. Abun mamaki, ashe ƙofar a buɗe take duk tsayuwar da nake yi. Da mamaki sosai akan fuskata na kalli unguwar da nake jin ta shiru, sannan na wuce ciki na fara tafiya. Ina yi ina kallon ikon Allah da mamakin yadda aka yi Rafik ya yi mata kyautar gida kamar wannan. Har na ƙaraso baranda da za ta sada ni da falo, na tsaya ina jin fargaba a zuciyata, ina addu'ar Allah ya sa lafiya. Na daure na yi knocking ɗin door ɗin kusan mintuna 3, shiru, babu wani amsan da na samu. Na sake yin knocking, abun mamaki babu alamar mutum yana rayuwa a cikin gida. Gabana ne ya faɗi da na tuno kalamanta na jiya, hawaye suna ƙoƙarin wanke min fuskata. Na nemi guri na zauna, na ci gaba da addu'ar Allah ya sa ba mutuwa Hauwa ta yi ba ta bar ni. After awa 2 na goge hawaye, idanuwa na duk sun bi sun kumbura. Na miƙe da niyyar tafiya, jikina duk yayi sanyi. Na sauko daga saman baranda na kama hanyar gate zan bar gidan. Ina tafiya ina waiwaye, na yi nisa cikin hukuncin Ubangiji na jiyo kamar sautin tari. Da sauri na tsaya ina kalle-kalle da tunanin ta inda sautin yake fitowa, amma kuma sai na rasa ta ina ne. Na dawo da sauri na bi windows ɗin da suke zagaye da gidan. Duk window da na nufa sai na tarar da ita a rufe. Idan na leƙa bana iya ganin komai saboda curtains da ke zagaye da su duka masu duhu ne. Na yi ta zagayawa, kasancewar ginin gidan detaching ne, house ne da bai yi joining ba kowanne wall ne. Da bai joining kowane hall ba. Irin ginin nan dai kawai dai da ake yin sa a tsakiya. Na kutsa na gama zagaye gidan ina neman hanyar da zan shiga. Daidai lokacin da na gama fitar da tsammani da samun mafita, Ubangiji ya taimake ni ya ji kaina. Window ne guda ɗaya daga can edge na ƙarshe na gidan a buɗe. Har ina haɗawa da gudu na ƙarasa jikin window na tsaya. Ina addu'ar Allah ya sa abin da zuciyata take sanar da ni ya kasance gaskiya. Sai da na gama addu'o'ina sannan na yi ƙarfin hali na kai hannuwana jikin windows ɗin. Windows panes ɗin. Ina ƙoƙarin buɗewa, kasancewar da yawa windows da na bari a baya na yi gwada buɗewa ban samu dama ba, sai wannan da alama suka nuna ma a buɗe take. Ina janyowa ta buɗe, na rintse idanuwa na cikin fargaba. Curtains ɗin da suka rufe Ba a ganin komai. Na saka hannuwana ina ƙoƙarin buɗewa duka. A nan idanuwana suka yi min baƙin gani. Akan Hauwa idanuwana suka fara sauka, kwance take amma cikin wani irin yanayi mai ban tsoro da firgitarwa. Na koma baya da sauri cikin tsananin tashin hankali har ban san lokacin da na fasa ƙara ba. Na juyo, ta juyo ta kalli inda ta ji ihun, bata ga kowa ba. Ta juyar da kanta babu damuwar komai a ranta. Na yi kuka sosai har sai da na jima ba na iya sake yin hawaye. Gwiwoyi na sun yi min sanyi. Bayan na ba wa zuciyata haƙuri, na sake matsawa jikin windo ina ta kallon ta hankali na cikin muryar mai kashe jiki na kira sunanta, "Hauwa." Ta juyo da sauri ta kalli inda nake, a hankali ta ƙura min ido kamar ma mai son tuna wace ce ni. Na daure duk da ba hawayen da suke bin fuskata na ce, "Me ya same ki kika dawo haka?" Ta yi shiru ta ci gaba da kallo na ba tare da ta ce komai ba. Ina kuka na ce, "Zo, zo maza ki buɗe min ƙofa, ni ce ‘yar uwarki. Ban san haka rayuwarki za ta dawo ba, ki gafarce ni ‘yar uwata. Da na san haka al'amarin nan zai kasance, tabbas ba zan taɓa bari ki yi nesa da ni ba. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. Ki yi min afuwa ƙanwata, ba a san raina hakan ta faru ba." Still dai bata motsa ba daga inda take. Ta yi shiru dai ta zuba min idanuwanta. Duk abin da nake faɗa tana saurara na. Sai dai kan alama sun gwada ma gaba ɗaya ba ta fahimtar abin da nake cewa. Na yi magana, na yi begging ɗinta, amma kusan duk a banza, babu wanda ta ji bare ma ta aikata. Yinin ranar ya kasance a nan na yi shi, ina yawo tsakanin harabar gida da window ɗakin da take har dare ya fara gabatawa ban samu damar shiga cikin gidan ba. Wajen misalin ƙarfe 10 na saura mintuna na sake komawa inda take, har a lokacin tana nan kamar yadda ma na barta. Na tsaya ina kallon ta da tausayawa na ce, "Hauwa." Jin magana ya sa ta yi sauri ta waiwayo tana kallo na. Na daure na ce, "Zan je gida na tattaro kayana, insha Allah ina nan dawowa ba da jima ba, kin ji?" Kamar ma ta fahimci abin da nake nufi ta juyar da kanta ta ƙurawa guri ɗaya ido. Cikin yanayin sanyin jiki na janyo ƙafafuwa na na fito. Ta waje na samu kebul na ɗaure gate ɗin, sannan na kama hanya ina tafe ina jin gabana sai faɗuwa yake. A haka na fara neman abun hawa da ƙyar lokacin ƙarfe 11 saura mintuna 15 na samu nafe, na faɗa masa inda zai kai ni, ya ce na hau mu tafi. Na shiga muka fara tafiya. Allah ya taimake ni ma na samu irin masu nafe ɗin zamani. Gudun da muka yi a lokacin ni na san ma ba kaɗan ba ne, domin ƙarfe 1 muka tsaya a ƙofar gidanmu. Na sauka na sallami mai nafe ɗin. Na wuce cikin gida, gabana yana ci gaba da faɗuwa saboda ban samu na tarar. Ban san me baba zan tarar da shi a kansa ba. Abun da ya faru a gidanmu kuwa a yinin ranar bayan fitata daga gida, ban san wane ne ya faɗa wa baba na fita ba. Ya saba baya dawowa da wuri, amma ranar after magariba baba ya dawo, ya fara jiran ya ga ta inda zan ɓillo. Har ƙarfe 11 saura mintuna bai ganni ba, bai kuma samu labarin inda na maƙale ba. Daidai lokacin da agogo ya nuna ƙarfe 11 baba ya kira babban yayanmu Abdullahi ya ce ya je ya rufe masa ƙofar gidansa. Yayanmu ya taho da ni ya rufe ƙofa kamar yadda baba ma ya yi masa umarni. Muka gamu a zaure. Ya kalle ni ya wuce ba tare da ya ce min komai ba. Na wuce cikin mutuwar jiki saboda irin kallon da na ga yayanmu yana yi min. Na ƙaraso tsakiyar gida. Na yi sallama babu wanda ya amsa. Na kalle su ɗaya bayan ɗaya na gani suke kallo. Na yi ajiyar zuciya ina ƙoƙarin wucewa suka fara gulmata tsakankaninsu suna tambayar juna ko daga ina take da wannan talatin daren. Rashin samun amsa ya sa kowacce ta ja bakinta ta tsuke. Kai tsaye hanyar ɗakin kwananmu na nufa. Ina tafiya ina sake tunanin hali da na bar ‘yar uwata. Na kutsa da ƙofar ɗaki na jiyo muryar baba yana daka min tsawa. "Ke ce? Maryam, ina za ki shiga?" Na juya tsorace na kalle shi, jikina sai ɓari yake, na ce, "Baba, ɗaki zan shiga." Ya kalle ni sosai ya ce, "Wani ɗakin?" Na yi shiru ina sunkuyar da kaina a ƙasa. Ya girgiza kai, "Ko da wasa kada ki kuskura ki shiga ciki. Idan baki ji ba kina iya gwadawa. Zan nuna miki ni ne na haife ki." Na yi shiru ban ɗago ba, zuciyata ta cika da tsoron shi kenan. Mai afkuwa ta riga da ta faru. Ina nan tsaye baba ya kalli babban yayanmu Abdullahi ya amsa ya ce, "Maza maza shiga ɗakin can, duk abin da ka san nata ne ka watso min sunan." Ya yi masa nuni da tsakiyar gida. Ya sake amsawa ya wuce. Ina tsaye ina kallon 'yan gidanmu gaba ɗaya, duk waɗanda suke gida suna nan. Idan aka cire mata na sama da ni Da suke gidan aurensu mutum 13 suna tsaye suna kallon abin da yake faruwa. Haka matar baban namu ita ma tana tsaye. Har yayanmu ya gama watsar min da kayana ban iya na yi ƙwaƙwaran motsi ba. Na sunkuya na tattara kayana, ina jin zuciyata kamar za ta fashe da tsananin baƙin ciki. Ina gamawa baba ya fito daga ɗakin sa ya kalle su duka ya girgiza kai. Muryarsa cike da tsoratarwa, "Wannan ita ce makomar duk wanda ya ji ba zai iya yi min biyayya ba. A matsayina na mahaifinku ni kaɗai ne gatanku. Shin ina iyayenku suke? Duk da suka watsar da ku, akwai wanda ma uwarsa ta taɓa zuwa da sunan ta zo duba shi? Ni nake wahala da ku, bai zama dole ku bi ni ba." Babu wanda ya iya amsawa. Ya ce, "Idan kun ji ba za ku iya ba, kuna da zaɓin ku, ku tafi ku yi rayuwarku yadda kuke so. Sai dai ku sani daga ranar da muka rabu mun rabu kenan, har abada zan kasance a matsayin ba mahaifinku ba. Sauran shawara ya rage ga mai hali da kuma mai hankali." Jikin kowa ya yi sanyi. Baba ya juyo gare ni ya kalle ni. "Maryam, tun da har kin kasance ba kya jin magana, ga hanya nan na baki, kina da damar ki duk abin da kika ga ya yi miki kyau. Kamar yadda na jima ina tunatar da ke, duk ranar da Allah ya sa na ji labarin kin je gurin 'yar uwarki za mu rabu. Amma sai baki ji magana ta ba. Shikenan, tun da kin zaɓe ta, ki je, Allah ya ba mu alkhairi. Dan na cire ku a cikin zuri'ata ba wani abu ba wani dan na cire ku a cikin zuri'ata ba wani abu ba ne da zai ɗaga min hankali. Allah ya so ina da wasu 'ya'yan, ba ma zan yi baƙin ciki ba, ballantana har na damu na yi tunanin dawo da ku. Kuma dai Allah ya gani na tsaya akan tarbiyyar ku har na aurar da ku. Tsakanin ni da ku idan akwai wanda ya zalunci wani, Ubangiji ya saka mishi." Yana faɗa ya wuce ɗakin shi yana bar wa 'ya'yanmu oke yayanmu saƙon, "Idan ta fita ka rufe min ƙofar gidana." Duk 'yan gidanmu sun yi cirko-cirko kamar zakarun ƙauye, kowa sai bi na yake da kallo. Na yi godiya ga Allah da irin ƙaddarar da ya zaɓa mana, sannan na ɗauki jakar kayana na yi sallama da 'yan gidanmu don na san ba lallai ne ko a hanya mu sake gamuwa ba. Ba tare da na samu tausayawa daga mahaifina ba, duk da kasancewar shi shine wanda ya silar zuwa na duniya. In gidanmu ma kuma tun da baba ya ce na bar masa gidansa, babu wanda ya koda tari bare ma su iya bashi haƙuri ya bar ni na kwana zuwa da safe. A cikin wannan daren na sake barin unguwar, duk da kasancewa ta ya mace, na kama hanyar Sardauna Crescent. Na sauka ƙofar gida a ran ƙarfe 12 har da mintuna, na ba mai nafe kuɗinsa, na buɗe gate na shiga na kulle, na ƙaraso bakin entrance na yi knocking, still dai ta ki zuwa ta buɗe. Na yi magana na yi begging ɗinta amma ba ta yi niyyar zuwa ta buɗe ba. Na yi shimfiɗa na zauna ina tunanin rayuwa. A haka muka wayi gari. Da safe ma still dai na koma na yi magana amma ba ta kula ba bare ma ta buɗe. Na tafi orphanage da ta faɗa min za ta kai ka da niyyar na karɓo ka. Zuciyata da tunanin hakan zai sa idan ma Allah ya taimake ni ta ganka ta yadda abin da na faɗa mata gaskiya ne. Na sha wahala sosai a wannan yinin ranar kafin hukumar gidan marayun ma suka yadda suka bani kai. Muka dawo gida, na koma ta can baya wajen window da nufin yi mata magana ina riƙe da kai kana bacci. Har a lokacin tana zaune inda na barta. Na yi ta roƙonta har dare shiru. Na haƙura dai na ce shikenan, za mu jira duk tsawon lokaci, muna nan tare da kai, ba za mu bar ki ba. Kin ga yaron ki ma na karɓo miki shi, gashi na a kusa da ke. Daga haka ma ban sake magana ba, na koma inda na yi shimfiɗa na zauna ina ci gaba da tunani. Ban san ma me ya faru ba da na bar ta a ɗaki. Bayan wani lokaci ta zo ta buɗe ƙofar tana leƙowa. Na ɗago kaina muka kalli juna da ita. Jikina a sanye na yi murmushi na ce, "Kin gani ko? Ba mu tafi ba, muna nan muna ta jira mu zo gurinki." Ba ta yi murmushi ba sai irin fuskarta da take yawan yi kamar ma wacce ma ke jin wani abu na mata yawo a cikin jikinta, tana ta yamutsa fuska. Irin gesturing. Kusan mintuna 3 muna kallo. Ta koma ta bar ƙofa a buɗe. Na tattara 'yan kayana na bi ta a baya ina riƙe da kai. Ina riƙe da kai a hannuna ɗaya, ɗayan kuma kayanmu ne a hannuna. Zuwa na gida na iske abubuwa da dama, wasu masu daɗi wasu kuma kishiyarsa. Sai dai kan mafi yawa daga ciki su ne marasa daɗin. Rashin lafiyar Hauwa ba ƙaramin gigita min tunani ya so ya yi ba. A wannan halin rashin fahimta da ya shafi tunaninta, muka yi ta yawon zuwa hospital. Daga ƙarshe ne muka samu wani likita.
Ya bani shawarar mu gwada zuwa asibitin abun nan nasu, saboda duk binciken da likitoci suka yi sun tabbatar kwakwalwarta ce ta fara taɓuwa. Tun daga ranar da likitan nan ya faɗa min haka, ba mu sake komawa kowane irin asibiti ba sai wannan asibiti na duba wannan masu laluran. Mun yi yawo akan neman lafiyar tare ban san adadi ba. A nan Kano mun je har ban ma san adadin yawon mu ba. Muka shafe tsawon shekaru 5 muna yawo tsakankanin Dawanau da gida, sai dai kullum muna nan tsaye guri guda, tana dai under medication ne. Na ga dai labari babu ci gaba da tattaro, muka dawo gida. Muka dawo sati 3 da fitowarta daga Dawanau, muka nufi birnin Eko, Lagos. Can ɗin ma fa dai yawon muka ta yi fama da shi, sun riƙe ta a Islam, mun kuma kama haya a can ne dai. Saboda kasancewar baka gama firamare ba, na samu damar mayar da kai makaranta har aka gama makaranta, ka gama makarantar ka ta firamare, ka tafi sakandare. Muna zaune a can, ba ma da kowa a garin, ni nake kai ka makaranta, ni nake ɗauko ka. Idan na dawo na ji da aikin gida da zuwa duba ta, har zuwa lokacin da ka yi wayo kana iya zuwa da kanka ka dawo da kanka. A taƙaice dai muka sake shafe tsawon shekaru 12 a Lagos gurin neman magani ba tare da samun nasara ba. Nasarar da zan iya cewa mun samu a wannan fannin, duk abin da yake faruwa da ita ba ta duka, but idan abin da ya haura mata za ka ga tana ta yi kamar ma za ta fita a guje, tana surutai. Bayan wannan babu wani abu makamancinsa, sai dai kan ko shirun da ta koma yi daga baya, idan ka yi ko magana ba za ta ma amsa maka ba, ballantana ma har ma ta ce za ka ma yi tunanin ma za ka fahimci wani abu. Haka ma surutai ma ta daina yin shi yanzu. Daga Lagos al'amari ya ƙi a lokaci kan har ka kammala secondary school ɗinka, muka sake dawowa Kano. Dawowar mu babu jimawa, idan baka manta ba, shine farkon lokacin da na nema maka admission a UK a jami'ar Oxford. After then na sake neman kasuwancin da zai riƙe mu na fara, saboda dukiya idan ba a juya ta, tabbas wata rana dole ta ƙare. Bare mu da muka ɗauki shekaru muna yawo, mun shekara 3 a yawon kasuwancin komai da na sanya da na san ana amfanin yau da kullum ina siyarwa. Alhamdulillah, Ubangiji shine mai yin komai, ya sa wa mutane son kayanmu da muke kasuwancin su. Allah cikin ikon shi ya sake dafa mana, kasuwancinmu ya karɓu. Da mu ne muke sayarwa, cikin ƙanƙanin lokaci ya juya al'amarin ya zama mun koma wholesaling, sai dai mu shiga da kaya mu raba su ga retailers. Alhamdulillahi, ba zan gaji da faɗa ba, ba zan gaji da gode ma Allah ba. Tsakankanin shekaru 7 da dawowar mu, kasuwancin mu ya tsaya da ƙafafuwansa, mun samu wadata fiye da baya. Alhamdulillah ala kulli halin. Ba ma da wani damuwa da ya wuce lafiyar mahaifiyarka. Kullum rayuwar mu cikin haske take, but a kullum na kasance mai addu'ar hasken da zai tunkaro mu nan gaba ya kasance mafi girma daga cikin hasken da muka samu a baya. Wannan shine takaitaccen tarihin labarin rayuwar mu. Tashin hankali. To, yanzu zan iya ce muku za mu koma cikin ainihin labarinmu, wato ainihin labarinmu, takaitaccen tarihin rayuwar su yadda ya kasance har ta zama a haka. Yanzu kuma za mu dawo cikin labari. Kun dai ji yadda aka ya kasance Rafiq shine ya zama mahaifin shi. Fatan dai za ku dakace ne a littafi na gaba ɗin don jin yadda za ta kasance. Afuwan, mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda abubuwan za su kasance.